Turƙashi tun bayan raba gari da Nijar ta yi a jiya da ƙasar Faransa, masharhanta da kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum ke kallon wannan rabuwa da Faransa da Nijar, wacce ake ganin cewa tamkar rabuwa ce wadda 'yan Nijar ɗin na murna da kuma wato tabbacin cewa sun sami 'yanci. Bayan dai kwashe wato kayan da jakadan ƙasar Faransa a Nijar ɗin ya yi kuma tattara ya nasa ya nasa ya fita misalin ƙarfe 4 asuba, kamar yadda rahoto da ya gabata wanda muka kawo muku. Sai dai masu ganin cewa wannan ficewa da jakadan ƙasar Faransa ya daga Nijar ana ganin cewa tamkar za ta iya kawo wasu matsaloli daga baya. Wasu na ganin cewa dai ƙasar ta Faransa na tallafa ma Nijar ta fuskoki da dama. A gefe ɗaya kuma wasu na kallon cewa wannan zama da sojojin na Faransa ke yi a Nijar tamkar dai wani abu ne da ake cewa mulkin mallaka da kuma tauye haƙƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙaraurawa, ku tafka muhawara kan wannan labarai da rahotanni kan abubuwan da ke faruwa yankunan Sahara, musamman ma ƙasashen Nijar, Burkina Faso, Mali. Yanzu haka dai za a iya cewa al'amura sun canza a ƙasar ta Nijar tun bayan korar jakadan ƙasar ta Faransa a Nijar. Jakadan dai kafin fitarsa an sha gumurzu inda 'yan ƙasa suka fara zaman dirshan gab da ofishin jakadancin Faransa da ke birnin Niamey. Sai dai kuma yanzu haka za a iya cewa ƙasar ta Nijar ta samu 'yancin kanta, musamman ma gabar da ƙasar ta Faransa ta amince cewa za ta janye jakadan nata, kuma tuni dai wannan alƙawari ya cika kamar yadda muka kawo muku rahoto. Jakadan ƙasar ta Faransa dai ya fice daga Nijar da asuba. Yanzu haka dai al'amura sun cantaita, kuma ana hasashen wato sojojin ma na Faransa kimanin 1,500 da suka rage a ƙasar ta Nijar, wato da suke da sansani a Nijar ɗin, za su kwashe ya nasu ya nasu nan da ƙarshen wannan shekara, a cewar shugaban ƙasar na wato Faransa Emmanuel Macron. Wannan dai za a iya cewa Macron na yin tambaya ne a daidai taron wato Majalisar Ɗinkin Duniya da aka tambaye shi game da Nijar da kuma yadda sojojin na Nijar suka mika buƙatar su ta wato ficewar sojojin na Faransa daga Nijar ɗin. Hakan dai za a iya cewa wata 'yar manuniya ce da ke nuni da cewa yadda sojojin Nijar ɗin suka jajirce wato bisa ga ƙudurinsu da kuma ceto ƙasarsu daga yankin da kuma halin da take ciki a hannun ƙasar ta Faransa. Ba dai ƙasar Nijar ce kaɗai ba take hannun ƙasar ta Faransa ko kuma ƙarƙashin ta. Faransa dai al'adar ta shine dukan ƙasar da ta mulka za ta ci gaba da tsare wannan ƙasa na tsawon wasu lokuta ta ƙi ba ta 'yanci. Hatta kuɗaɗen da ƙasar za ta dinga kashewa dole su kasance kuɗaɗe ne na sefa. Yanzu haka dai ana hasashen cewa ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso suna ƙoƙarin haɗa kuɗaɗen ƙasarsu inda suka yi haɗin gwiwa su uku. Ana dai ganin cewa an fara fidda samfurin wannan kuɗaɗe da kuma yadda yarjejeniyar za ta kasance tsakanin Nijar, Mali da kuma Burkina Faso a daidai gabar da suka yi tawari tsakaninsu da ƙasar Faransa. Yanzu haka dai masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ganin cewa in dai har wato Nijar, Mali, Burkina Faso suka kafa wacan ƙungiya ta tsaro ta wato Sahel Alliance wadda suka ƙirƙira kuma suka sa mata hannu, in dai ta fara aiki gadan-gadan a yankin Sahara, za su iya tsare wato ƙasashensu daga wato yadda 'yan ƙayar da ƙayar baya ke farmakar su. Ana ganin cewa in dai wannan al'amari ya tabbata, ƙasashen za su iya zama ƙasashe masu cikakkun 'yanci. Matuƙar kuma ba a samu irin wancan ba, har yanzu za a ci gaba da fuskantar barazanar masu tayar da ƙayar baya. Shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na Najeriya na ɗaya daga cikin mutanen da ke goyon bayan ƙungiyar ECOWAS, sai dai bayan fahimtar da shi illar yaƙan Nijar a ƙarƙashin yin amfani da ƙarfin bindiga, Tinubun ya fahimta cewa warware rikicin na ƙasar ta Nijar ta hannun wato hanyar sasanci da kuma ruwan sanyi shine mafi a'ala da kuma mafi zama alkhairi a Nijar ɗin. Yanzu haka dai Tinubun ya sassauta zuciyarsa ta hanyar wato yin watsi da wata tattaunawa da ake tunanin cewa ƙungiyar ECOWAS da ma ƙasar Faransa tana wakilta domin dai a yi amfani da ƙarfin soji game da wancan lamari. Yanzu haka dai za a iya cewa Faransa da Nijar an raba gari, ba a kuma ga maciji da juna. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku dangane da waɗannan muhimman bayanai da kuma abubuwan da ake ganin ƙasashen na Sahel za su cimma burinsu, da kuma shin wato fita daga wannan tsari na ƙasar Faransa zai iya kawo musu ci gaba ko kuma nakasu zai kawo musu a ci gaban ƙasashensu. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. Ku huta lafiya.